Babu sauran alkawari tsakaninka da su. Ka faɗi fili a bayyane, ba a asirce ba. Abu na biyu kenan. Abu na uku ga ma'anar fambiz, yana nufin ai ala mahalin, cikin kwanciyar hankali, ta ruwan sanyi, ka gaya musu cewa kai ma ka buɗe, ka warware alƙawalin da ke tsakaninka da su, ba rigima, ba wata wahala. Abu na huɗu shine ala adlin, fanbid ai ala adlin, yi musu adalci, bayyana musu abin da suka yi ɗin nan ba daidai ba ne, ka warware wannan alkawari. قال ابن كثير رحمه الله: يقول تعالى لنبيه صلوات الله وسلامه عليه. Ibn Kathir da ya zo tafsirin wannan aya sai ya ce Allah yana ba da labari, ko Allah yana faɗa, yana mai bayyana ma manzon shi wannan hukunci, yana cewa wa in ma takhafanna min qaumi, idan ka ji tsoron ko idan ka san daga wasu mutane, ka san warware alkawali, kad ahadtahu, ka riga ka gano waɗanda ka yi alkawali da su, wasu mutane da ka yi alkawali da su, ka gano khiyanatan, yaudara, ai naqasan lima bainaka wa bainahum min al-mawathiq wal Uhud, ka gano tawayar abin da ke tsakaninka da su na alkawali, suna da niyyar warware alkawali da ke tsakaninka da su. Fanbid ilayhim ai ahadahum, to ka watsar musu da alkawalinsu, watsar da shi, jefar da shi ala sawa, ta yadda za ku daidaitu kai da su daidai wa daidai. Ai a'limhum bi annaka qad naqadta ahdahum hatta yabqa ilmuka wa ilmuhum bi annaka harbun lahum wa hum harbun lak. To wannan shine ma'anar ala sawa. Yi masu bayani daki-daki a bayyane, yi masu bayani akan adalci, gaya masu cewa alƙawalin da kuka warware ta ɓangaren ku, mu kuma wanda muka yi da ku ta ɓangaren mu, to shi kenan mun jefa muku da shi, tunda kun ci amana, kun warware alƙawari. Dan kai ka san haka, su ma su san haka, su gano su abokan yaƙi ne gare ka, kai ma abokin yaƙi ne gare su. Da haka alƙawari ya riga ya buɗe, kun sun riga sun warware alƙawari, da haka yaƙi zai ɗore tsakaninka da su. Wa annahu la ahada bainaka wa bainahum ala sawa, kuma yanzu ba sauran wani alƙawari tsakaninka da su, su san haka, ka san haka, akan daidaito, hatta tastawi anta wa hum fi dhalika, har kai da su ku daidaitu akan cewa alƙawari kan ya riga ya gama buɗewa, sun buɗe alƙawari, sun ci amana, sun yi ba daidai ba, don haka yaƙi zai ci gaba yadda aka saba. وعن الوليد بن مسلم أنه قال في قوله فانبذ إليهم على سواء، أي على مهل. An karɓo daga Walid ibn Muslim wajen fasara wannan aya fanbiz ilaihim ala sawa, sai ya ce ala mahlin, wato cikin ta ruwan sanyi, bayyana masu, gaya masu, sanar da su cewa alƙawari ya riga ya buɗe, tunda kun buɗe wanda ke ɓangaren ku, mu ma ga namu, ku je da shi, shi ma ya riga ya buɗe da buɗewar. Inna Allah la yuhibbul kha'inin, lalle Allah baya son masu yaudara. Wanda wannan tabbatar da sifatul muhabba ne ga Allah. Allah yana so, so sifa ce ta Allah, kuma Allah yana ƙi, ƙi sifa ce ta Allah. Wajibi ne mu faɗi abin da Allah ya faɗa, mu siffanta shi da abin da ya siffanta kanshi da shi, ko manzon shi ya siffanta shi da su.
Mu kuma kore mashi duk abin da ya kore ma kanshi ko manzo Allah ya kore ma Allah shi. Da cikin abin da Allah ya tabbatar ma kansa akwai sifatul muhabba, sifar so. Da haka ya ce inna Allah la yuhibbul kha'inin, lalle Allah baya son mayaudara. Wannan aiki nasu yaudara ce. Kuma ko musulmi ya yaudari kafiri, ya warware alkawarin da yake tsakanin shi da su ko tsakanin shi da kafiri ko kafirai, to Allah bai son wannan aiki nashi. Balle kafiri wanda asali Allah bai son shi. Ai hatta law fi haqqil kafirina, Allah bai son mayaudara ko da a cikin haƙƙin kafirai ne. Allah ba zai so a yaudari ko da kafirai ba ne. Da aka yaudara ɗabi'a ce mummuna, ɗabi'a ce wadda ake ƙi, ake zargi, ake kuma zargin wanda ya yi ta. Shi yasa ya zo cikin hadithi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addil amanata ila man i'tamanak wa la takhun man khanak. Ka tsara amanar wanda ya baka amana, kada kuma ka yaudari wanda ya yaudare ka. La yuhibbuha aidan, Allah baya san yaudara saboda muninta da illarta. قال الإمام أحمد: حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن أبي الفيض عن سليم بن عامر قال: كان معاوية يسير في أرض الروم. وسنة ابن كثير رحمه الله ya kawo mana wannan hadisi domin ya nuna mana illar yin yaudara, illar cin amana, illar warware alkawari. Ya kawo wannan hadisi na Imam Ahmad da wannan isnadi nashi har zuwa ga Sulaim ibn Amir. Sulaim ibn Amir ya ce Muawiya ibn Abi Sufyan wata rana yana tare da tawagar yaƙi ta musulmi, yana tafiya cikin ƙasar Rum, ƙasar Italy a yanzu. Ya je yaƙi a ƙasar. To amma an riga an yi alƙawari na dakatar da yaƙi tsakanin musulmi da Muawiya ibn Sufyan ibn Abi Sufyan yake jagoranta da kuma kafiran Rumawa. An yi alƙawarin cewa za a dakatar da yaƙi daga nan zuwa wani lokaci. Lokacin sai ya kusa ƙarewa, in makonni ne ya rage saura mako guda misali, in watanni ne ya rage saura wata guda ko ƙasa da haka. To sai Muawiya ya ga dama ta samu, bari ya ɗauki damar ya yi amfani da ita. Wa kana bainahu wa bainahum amadun, alhali tsakanin shi da waɗannan kafirai na Rumawa akwai lokaci da aka shata na dakatar da yaƙi. Fa arada an yadnuwa minhum, to sai Muawiya ya ga ai dama ta samu, lokacin ya kusa karewa, kwanakin sun kusa karewa, bari amfani da damar ya je kusa da garinsu, kusa da birninsu, kusa da ganuwarsu, ya yadda zango ya jira lokacin na karewa sai ya far masu da yaƙi. Fa'idan qadar mudda ghazahum, idan lokacin ya kare kawai sai ya yaƙe su, ya auka masu. Fa'iza shaykhun ala dabatin yaqulu Allahu akbar, Allahu akbar. To ya kama hanya yana tafiya, sai ya ji wani dattijo a saman wata dabba yana tafiya, yana kabbara, yana cewa Allahu akbar, Allahu akbar, wafa'an la ghadran. Yace jama'a ku cika alƙawari, kada ku yi yaudara. Jama'a ku cika alƙawari, kada ku yi yaudara. Yana ta faɗin wannan. Inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Man kana bainahu wa bain qaumin ahadun fala yahillanna uqdatan wala yashudduha hatta yantahi amaduha. Naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya alƙawari da wasu mayaka, da wasu makiya, da wasu abokan yaƙi, da wasu kafirai, aka yi alƙawarin dakatar da yaƙi na wani lokaci, to ya kiyaye wannan lokacin, kada ya buɗe shi, kada ya warware shi, kada kuma ya kulle shi, ya bashi yadda yake har sai lokaci ya cika. Sun san lokaci ya ƙare, kai ma ka san lokaci ya ƙare. Aw yanbit ilayhim ala sawa, ko kuma su abokan gabar, su maƙiyan, su kafiran, sai idan daga wajensu ne aka samu warware alƙawari. To idan sun ci amana, sun yi yaudara, sun warware alƙawarin, an dakatar da yaƙi na wani lokaci, suka zo suka farma musulmi kafin wani lokaci ya ƙare, to nan kam sai a sanar da su cewa to mu mun warware alƙawarin da ke tsakaninmu da ku, sai a ɗaura ɗamarar yaƙi a yaƙe su. Amma in ba haka ba, wajibi ne a mutunta yarjejeniya, wajibi ne a mutunta alƙawari, wajibi ne a nisanci yaudara da cin amana. In dai an riga an yi alƙawari, an yarjejeniya, to a tsaya kai. Qal fa balaga zalika Muawiya, sai labari ya kai ma kwamandan musulmi, jagoran wannan mayaka na musulmi, shine Muawiya ibn Abi Sufyan, Allah ya kara masa yadda. Faraja'a, yana jin haka ai sai ya dawo, ya yo kwana, ya juyo daga jin wannan magana. Irin wannan kuma ita ce ɗabi'ar musulmi. Duk yadda ka yi nufin yin wata ko wani aiki, ko ka yi nufin yin wata magana, sai aka ce maka manzo Allah ya hana, to nan take sai ka bari. Ga Muawiya na so ya je ya yi amfani da dama, alƙawarin yaƙi ko alƙawarin tsaye da yaƙi yana ƙarewa, ya je ya yaƙe su, sai je labarin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka yaudara ce, da haka bai kamata ya haka ba. Yana jin haka kawai sai ya juyo. Haka ya kamata musulmi ya zama. Duk yadda kake shawar faɗin wata magana, duk yadda kake shawar yin wani aiki, sai ka ji an ce manzan Allah ya hana, ai magana ta ƙare, sai ka hannu kawai. Wata rana fa, wata rana a cikin masallaci annabi na huɗu ba, sai ce jama'a ku zauna. Wani na wajen masallacin, manzo Allah bai san da shi ba, bai gan shi ba, amma jin manzo Allah ya ce ku zauna, inda yake tsaye nan ya zauna, ba cikin masallacin yake ba, ko manzo Allah bai gan shi ba, ko ba shi yake nufi ba, amma da ji an ce manzo Allah ce ku zauna, sai ya zauna. Haka abin yake. Wata rana wani ya sa zoben zinari ga ɗan yatsansa, wanda kuma kun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana maza sa zoben zinari. Zoben zinari na mata ne. Yana ganin shi zoben zinarin, sai ce masa kai, cire zoben nan ka yadda shi. Sai ya cire zoben ya yadda shi, ya jefar da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama hanya ya tafi. Yana tafiya sai wasu mutane suka ce masa to ai hana kasawa yayi, doki abunka ka amfana da shi. Sai ce na rantse da Allah ba zan ɗauke shi ba, ba zan yi amfani da shi ba. Tun da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana in yadda shi, na kuma yadda shi, na raba da shi kenan har abada. To wannan shine ma'anar cewar Allah, ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ya kuma su imani, kada ku shige gaban Allah da manzan Allah. In dai an ce manzan Allah ya faɗa, manzan Allah ya aikata, kana kan akasin wannan, to ka bar naka duk yadda kake son shi, duk yadda kake sha'awar shi, kai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Allah ya ce wa ma atakum rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzo Allah ya zo muku da shi, ku riƙe shi, ku yi aiki da shi, abin da ya hane ku, ku hannu. Wata rana Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya ga wata mata ta yi ƙarin gashi, sai ya ce mata ai ko Allah ya hana yin ƙarin gashi, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'ani Mai ƙarin gashi da wacce ke mata ƙarin gashi duk ya la'ane su. To sai aka yi sa matar mahaddaciyar Ƙur'ani ce. Ta ce, ai ko na karanta Ƙur'ani dukkan shi, wato na haddace Ƙur'ani tun daga Fatiha har Nasi. Ba inda na ga Allah ya la'ani mai ƙarin gashi da wacce ke ƙara mata gashi, ban taɓa gani ba. Ya ce, inda ke haddace Ƙur'ani, inda ke haddace Ƙur'ani, kin ko ga ayar. Ta ce, a ina? Sai ja mata wannan aya: wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Allah ya ce abin da manzo Allah ya zo muku da shi ku riƙe shi, wanda ya hane ku ku hannu. To annabi ya hana ƙarin gashi, har ya la'ani mai ƙarin gashi da wanda ke mata ƙarin gashi. Shi kenan, daga nan ba ta sake ba. To abin da Muawiya ya yi a nan kenan, yana jin wannan hadisi, ya yi alkawari tsakanin shi da kafirai na dakatar da yaƙi. Da ya ga lokacin alkawarin ya kusa ƙarewa, sai ya ce bari ya matsa kusa da garinsu. Alkawarin na ƙarewa sai ya far masu. Sai wannan sahabi ya ce masa, a ba daidai ba ne, annabi ya hana haka, domin wannan yaudara ce. Jin wannan ke da wuya, Muawiya sai ya dawo. To haka ya kamata. Wannan kuma shine ma'anar ka yarda da manzan Allah, manzan Allah ne. Da kace la ilaha illallah, ba abin bauta da gaskiya sai Allah, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu manzan Allah ne. Kalmar manzan Allah ne da ka faɗa tana nufin fa ka gaskata shi a cikin duk labaran da ya bayar, gaskata shi da duk abin da ya faɗi ya zo da shi, bin umarnin shi, hannuwa da nisanta daga abin da ya yi hani a kan shi. Duk abin da ya ce a bari, to a bari. To wannan shine Muawiya ya aiwatar. Fa idha shaykhu Amr ibn Abasa, sai aka je aka dubi wai wannan dattijo, wane ne wannan dattijo da yake wannan magana har ya faɗa mana wani hadisi wanda ba mu sani ba? Ana duba sai aka ga Amru ne ibn Abasa, ɗaya daga cikin manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Wa hadha alhadith rawahu Abu Dawud at-Tayalisi an Shu'ba, wa akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Hibban fi sahihi min turuqin an Shu'ba bihi. Qala at-Tirmidhi hadithun hasanun sahih. Kuma wannan hadisi Abu Dawud at-Tayalisi ya fitar da shi a cikin Musnad daga Shu'ba, haka Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Hibban a cikin littafinsa Sahih ta hanyoyi daban-daban. Kuma Imamu Tirmidhi ya ce wannan hadisi hadisi ne ingantacce. To haka ya kamata ɗabi'ar musulmi ta zama, yana hulɗa da mutane ba yaudara, ba warware alƙawari. Sannan Allah ya ce:
ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم. وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوف إليكم وأنتم لا تظلمون.
Wala yahsabanna alladhina kafaru sabaqu, kada kafirai su yi tsammanin sun guje ma Allah, kada su yi tsammanin sun sha. Innahum la yu'jazun, su ba su buwayar mu. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin, ku musu tanadin abin da kuke iyawa na ƙarfi. Wa min ribatil khayl, ku musu kuma tanadin renon dawaki. Ku dinga sayan dawaki kuna ɗaurewa kuna renonsu ko don ta kwana. Turhibuna bihi aduwallah, waɗanda za ku dinga tsoratar da maƙiyan Allah da su, wa aduwakum, da maƙiyanku, wa akharina min dunihim, da kuma wasu can na daban waɗanda ba su kafiran ba ne, Ƙuraishawa waɗanda da kuke faɗa da su. La ta'lamunahum, wanda ku ba ku san su ba. Waɗannan abokan gabarku, abokan faɗanku, su kuka sani. To akwai wasu can gefe ba Kafiran Qurayshawa ba, maƙiyanku, abokan gabarku, abokan faɗanku, akwai wasu can daban. To bayan su Qurayshawan da kuka sani suna adawa da ku, suna gaba da ku, suna yaƙi da ku, kun tsorata su da tanadin yaƙi, kun tsorata su da kayan yaƙi, to kuma za ku tsorata wasu na daban waɗanda ba su ba, waɗanda ma ku ba ku san su ba. Allahu ya'lamuhum, amma shi Allah ya san su. Don makiyan musulmi na ciki da na bayyane, na bayyane da na ɓoye, na ciki da na waje, Allah shi ya san su. Shi kuma yake kara musulmi daga gare su. Wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillah, duk abin da kuka ciyar saboda Allah a cikin tafarkin Allah, yuwaffa ilaikum, to Allah zai cika maku sakamakon shi ya kawo shi zuwa gare ku. Wa antum la tuzlamun, ku ba a zaluntar ku, ba za a rage maku komi ba, za a ba ku sakamakon cike yadda yake. Wannan aya da Allah ce wala yahsabanna alladhina kafaru sabaku, kada kafirai su yi tsammanin sun sha. Kalmar sabaku tana da ma'anar fatu. To kada kafirai su yi tsammanin sun sha, sun tsira, sun tsere ma Allah, kar su taɓa tunanin haka. Wa'annan kafirai malaman tafsiri sun yi magana biyu a kansu. Shin Allah na nufin dukkanin kafirai? Wasu malaman tafsiri suka ce eh, dukkanin kafirai na jiya da na yau, na kusa da na nesa, na cikinku da wanda aka wajenku, Allah na kalubalantar su, yana sanar da su cewa kar su taɓa tsammanin sun sha. Da wani lokaci idan musiba ta zo makafirai, jarabawa ta zo, wata musiba ta auku a kansu, suka ga an jaye ta, an ɗauke ta, an kauda ita, sai su ɗauka cewa sun sha, sai su ɗauki cewa ba abin da zai sake faruwa, abin da ya faru ya faru, ba wani irin shi zai sake faruwa. Kamar Qurayshawan nan da aka yaka sun sha wahala, da aka ƙare sai suka yi tsammanin sun sha, irin hakan ba za ta sake faruwa ba. To shine Allah ya ce wala yahsabanna alladhina kafaru sabaqu, kada kafirai su taɓa tsammanin sun sha, sun tsere ma Allah dan ganin wata musiba ta auku, ta faru a cikinsu, daga baya Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke ta, ya kawo zaman lafiya, ya kawo tsaro, ya kawo arziki, ya kawo kwanciyar hankali, su yi tsammanin ai yanzu kam sun sha. To Allah ce ko kusa, kar su taɓa tsammanin haka. Abu na biyu, malamai suka ce wa'inda Allah ke nufi da wannan aya, wala yahsabanna alladhina kafaru sabaku, suka ce ana nufin Qurayshawa waɗanda suka zo suka yi yaƙin Badar, suka yaƙi manzon Allah da sahabbansa. To kar su ji tsammanin abin da ya faru gare su daga baya kuma komai ya wuce, to kar su yi tsammanin sun tsira. Tun da suna nan kan kafirci, to ba radda za su tsira. Innahum la yu'jazu, lallai su ba su rinjayar Allah, ba su buwayar Allah. To bayan Allah ya sanar da kafirai wannan al'amarin cewa duk yadda suka ji daɗi, duk yadda suka miƙe kafa, duk yadda suka samu kwanciyar hankali, duk yadda suka samu arziki, duk yadda suka samu galaba a wajen yaƙi, duk yadda suka samu nasara a ko'ina a cikin harkokinsu, kar su yi tsammanin sun tsira, sun sha. Kafiri bai tsira, sai da Allah mai talala kawai. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin. To sannan Allah ya dawo kan mu'minai, ya ce ku kuma mu'minai, kada ku yi ragganci, kada ku yi lalaci, kada ku zauna ku miƙe kafa, kada ku yi bacci. Domin kafirai ba su bacci, ba su raukana, ba su shagala wajen yaƙar ku. To kuma ku yi tanadi. Sai Allah ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwa, ku yi makafirai tanadi na abin da za ku iya na ƙarfi. Duk abin da za ku iya na ƙarfi, na makamai, na tanadi, na shirye-shirye domin ko ta kwana, to ku yi shi. Kuwa a nan Tana ɗaukar ma'anoni daban-daban daban-daban. Tana ɗaukar ma'anar wato kayan halbi, wanda da wannan ne ma manzo Allah ya fassara kuwa, ya ce ala innal quwwatar rami. Ƙarfin da Allah ke nufi nan cewa ku yi tanadin shi shine halbi. Ku koyi halbi, ku tanadi kayan halbi. Ka ji wannan mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yau yaƙin duniya kaf ya dogara ta hanyar halbi. Duk wani abu da za a yi na yaƙi za a ga ya dogara ne da halbi da kuma tanadin kayan halbe-halbe. Rokoki ne za a halba, bama-bamai ne za a halba, bindigogi ne, wacece wane ne. Gashi dai an dawo da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace da Allah ya ce ku yi tanadin kayan yaƙi, ku yi tanadin ƙarfi, sai manzon Allah ya fasara ƙarfin da cewa shine halbi. Shi yasa yana cikin wasanni da ake buƙatar musulmi ya koya. Saɓanin wasannin ƙwallo suka shigartar da mutane a yau. Manzon Allah ya ce ku koyi halbi, ya kuma tsawatar akan wanda zai koyi halbi daga baya kuma ya manci. To wannan shine ƙarfin da Allah ke nufi da sauran abubuwan da malamai suka faɗa da kalmar ƙarfi take ɗauka. Amma wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa halbi ta gama duk abin da wani malami ya faɗa wajen fassara quwwa. Wa min ribatil khayl, kuma ku yi tanadin ɗaure dawaki. An ce alkhailu a nan ana nufin dawaki mazansu da matansu. Ku iya renon dawaki. An kuma ce a nan ana nufin mazajen dawaki don sun fi kuzari, sun fi ƙarfi, sun fi gudu, sun fi kai ɗauki a lokacin da ake buƙatar ɗauki. To ku samu dawaki, ku tsare, ku rene su, ku kula da su. Ba kawai don hawan daba ba, ba kawai don adon idi ba. Bayan an yi wa'annan kuma ya zama an tanade su ne da manufar ko ta kwana tsakanin musulmi da kafirai. Turhibuna bihi aduwallah, ku tsoratar da maƙiyan Allah da wannan tanadi. Ai kaga yanzu tanadin da musulmi suke da shi shine tanadin yawa, amma ba su da tanadin ƙarfi. Amma wannan yawan ma yana barazana ga kafirai, yana barazana ga kafirai. To bayan tanadin yawa, bayan tanadin yawa da adadi, sai kuma tanadin abun yaƙi. Ku tsoratar da maƙiyan Allah da tanadinku, wa aduwakum, ku kuma tsoratar da maƙiyanku da wannan tanadi. Wa akharina min dunihim la ta'lamuna, da wasu koma bayansu waɗanda ba ku san su ba. Su wane ne? Malaman tafsiri suka ce aljannu. Kuna da makiya cikin aljannu, haka su ma za ku iya ba su tsoro da tanadinku na yawa da tanadinku na makamai. Kuma akwai Banu Quraiza, akwai Yahudawa da sauransu. Duk waɗannan sun shiga cikin da wasu na daban waɗanda ba ku san su ba, amma Allah ya san su. Yanzu a wancan lokaci abin da suka sani kafiran Qurayshawa suke yaƙi, suke barazana, suke kawo farmaki ga musulmi. To wannan tanadi naku zai ba su tsoro, zai kuma ba da tsoro ga wasu waɗanda ba su, wanda ba ku san su ba, amma shi Allah ya san su. Cikinsu akwai aljannu, akwai Banu Quraiza, akwai Farisawa, akwai munafukai, akwai Yahudawa. Duk waɗannan sun shiga cikin cewar Allah wa akharina min dunihim la ta'lamuna. Akwai wasu waɗanda ba su ba, wanda ba ku san su ba. Shine malaman tafsiri suka rattaba su. Allahu ya'lamuhum, shi Allah ya san su. To sannan kuma Allah ya kira zuwa ga ciyarwa, saboda mahimmancin ciyarwa. Sai ya ce wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillah, duk abin da kuka ciyar saboda Allah, yuwaffa ilaikum, Allah zai cika ladashi zuwa gare ku. Wa antum la tuzlamu, ko kuma ba za a zalunce ku ba. Ana ya kamata mu tsaya da fata Allah ya amfani da mu da abin da muka ji.
Kuma wannan magana ta zo kan gabar da mai girma gwamna yake yi, kuma ga shi halarce a wajen wannan tafsiri, ciyarwa saboda Allah. Mai girma gwamna Dauda Lawal, abubuwan da aka saba na ciyarwa saboda Allah a ci gaba da yin su. Mutanen wannan masallaci suna amfana, mutum 100 a kullum yake amfana da ciyarwarka. Mutanen masallacin Roundabout, mutum 100 yake amfana da ciyarwarka. Asibitoci da muke da su guda huɗu, FMC, Yariman Bakura, Farida da King Fahad, mutum 100 100 yake amfana. Haka 'yan bursu na gidan yari, mutum 100 yake amfana. Ga ayyukan ka kuma na ciyarwa a wasu gefuna daban-daban. Da ka ci gaba da wannan alkhairi. Mun ji abin da Allah ya faɗa, duk abin da kuka ciyar saboda Allah, Allah.
Godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi da ya kawo mu wannan rana a cikin wannan wata mai ɗimbin albarka a wannan masallaci wanda ake wannan wa'azi don faɗakar da al'umma rayuwa gaba ɗaya. Malam, muna godiya. Zan ƙara amfani da wannan dama na roƙi al'ummar jihar Zamfara, sanin irin matsalolin da muke fuskanta na rashin tsaro da talauci da makamantansu. Ina roƙo da duk sallolin da za a yi, ko a masallaci ko a gidajenmu ko kuma duk inda muka samu kanmu, da a yi ma Zamfara addu'a. In muka yi wannan abu tsakani da Allah, wa'annan matsaloli da muke fuskanta na tsaro da makamantansu, wallahi na yi imani da Allah, Allah zai tausaya mana. Saboda haka, don Allah, a yi mana addu'a. Mu kanmu shugabanni da Allah ya ba mu wannan nauyi ba kuma kaɗan ba, a yi mana addu'a akan Allah ya ba mu ikon mu dinga yi maku gaskiya. In kuka yi mana addu'a, duk wani sharri da zai biyo, Allah zai kare mu ya ɗora mu akan gaskiya, mu yi maku gaskiya. Saboda haka muna buƙatar addu'a. Addu'a ita ce maganin komi na rayuwa. Mu koma ma Allah, mu roƙe shi gafara, mu roƙe shi ya kawo mana sauƙin wa'annan masifu da muke fama da su. Kuma mu roƙi Allah cewa duk wanda yake da hannu na wannan ta'addanci da ake mana, Ubangiji Allah ka fi mu sanin su, kai mana maganin su.
Amin. Amin.
Saboda haka, malam, muna ƙara godiya da wannan dama da aka ba mu, da kuma fatan Allah ya ci gaba da shiga cikin al'amarinmu don mu faɗaɗa Zamfara ya zamanto cewa da 'ya'yanmu da jikokinmu za su yi alfahari a wannan jiha, insha Allah. Wato, Zamfara jiha ce mai ɗimbin albarka. Yau idan muka duba duk Najeriya, wallahi irin abubuwan da Allah ya mana suke cikin ƙasa, sai Allah kaɗai ya sani, babu wata jiha da ke irin wannan. To amma sai Allah ya jarabce mu. Amma kamar yadda na ce, in muka ƙara imani ga Ubangiji, muka koma gare shi, to na yi imani cewa abubuwan ƙasarmu ɗin nan na Zamfara, insha Allahu, za su canza, za mu samu ci gaba fiye da yadda muke zato. Saboda haka Allah ya ƙara ɗora mu akan gaskiya. Assalamu alaikum.